Ni na zama abun nufi ne lihamlis sirri, dan ɗaukan sirrin hadaran Allah da sirrin hadaran manzon Allah. Min qabli nash'ati, tun kafin a haife ni, ma'ana tun kafin halitta na. Haka Allah ya kaddara, Allah ya yi ni. Murabbin, na zama ni ne mai tarbiyya, mai reno, likulli arifina, ga dukkan arifai da suke ban ƙasa a zamani na da ma zamanin da ya wuce, wa mukulisu, kuma mai tsamar da su daga duhun shirka.
وإن دهش الأقطاب يوما بمشهد رعوني وانقادوا إلي وأخ.
Wa inda hishal aqdabu, idan kuduban zamani suka rude, yauman wata rana suka rude suna neman haƙiƙanin hadratul muhammadiyya ko haƙiƙanin hadratul ahadiyya, bi mashhadin, a wani fage, ko ka ce a wata hadara, bayan kowa ya rude ya rasa ina zai yi ya gano, ra'auniya, sai su ganni ni Shehu Ibrahim, wan qadu ilayya, sai su jawo ya zuwa gare ni, kowa ya zo ya ɗanfare a gare ni, wa akhlasu, ya tsarkake soyayyarsa gare ni, ya ɗanfare mun, ya san cewa in ya ɗanfare mun nan ne wajen samun komai da komai.
رأيت رسول الله نص بأنني سفير له في الكائنات.
Ra'aitu Rasulallahi, na ga Annabi Muhammadu. Ra'aitu Rasulallahi, na ga Annabi Muhammadu, nassan, ya bani a rubuce, shine ma'anar nassan, ma'ana a rubuce, bi annani, cewa ni, safirun lahu fil ka'inati, ni ambassador ne a cikin halitta gaba ɗaya, ma'ana ni wakilinsa ne a cikin halitta. Mukallisu, mai tsamar da halittan daga duhun shirka da duhun ainihin jahilci da duhun ainihin shirka.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب سموا.
Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah, summa salamuhu, sannan amincinsa ya tabbata ga Annabi, wa alin, wannan salati ya tabbata ga alayen manzon Allah, wa ashabin, da sahabban manzon Allah, samau, wanda suka ɗaukaka, wa takassasu, kuma suka samu keɓanta a cikin hadaran manzon Allah.
دمنت له وهي النذور فروض يوافيه مني بسنائي قريب.
Yace damintu lahu, na lamuncewa Annabi, ba wai na lamuncewa Annabi wani abu ba, a'a, na tabbatar masa wahiyan nuzuru, na yi bakance, ma'ana na yi rantsuwa da Allah cewa na tabbatar wa manzon Allah furudun, wannan farali ne a kaina ya Rasulallah, yiwa fihi minni bis sana, da'iman in ta aika masa yabo. Wannan na yi alkawari tsakanina da Annabi da Allah, kullum cikin yabo manzon Allah zan kasance. Yadda ka san ana bi na bashi ya zama dole sai na biya, to haka nake ganin yabon manzon Allah dole ne a kaina.
وذاك رسول الله أحمد سيدي لقلبي لدى ذكر الأمين نور.
Wa zaka, kaman dai in baka san wa Shehu yake nufi ba, sai ya ce wancanin ka, ma'ana kaman alif lamim zalikal kitabu, ko Ubangiji ya ce alif lamin zalikal kitabu, wancan littafin, ba da wani littafi yake ba, da Alkur'ani yake. Girman sa ne sa aka cilla shi can gaba. Shi ne sai ce wa zaka Rasulullahi, wannan fa shine Annabi Muhammadu, idan baka san shi ba. Ahmadu shine abun yabo, Sayyidi shine shugaba, liqalbi, ga zuciya na, lada zikir al'amina nuhudu, duk lokacin da na tuna manzo Allah sai in ji zuciya na tana rawa pat pat pat, ma'ana ba za ta iya natsuwa ba saboda soyayya da bege.
نهلت به منه إلى الله رايلا هباني ولا نفل وليس
Nahaltu bihi, nahaltu bilha, na zabura ko na yunkura, bihi, da albarkan manzon Allah, minhu, daga manzon Allah, ilallahi, ya zuwa ga Allah, rahilan, ina mai tafiya, habani, ya bani sairin nawa da tarakin gaba ɗaya kyauta, wala nafalun walaysa furudu, ba wani dan aikin nafila ba, ba wani dan aikin farali ba, dan soyayya kawai.
وهل أبصرت عيناك مثلي سائرا سلوكي وجذبي والعلوم
Fuyodo, ya ce wahal absarat ainaka, kai muridi ko kai masoyi ko kai maƙiyi ma ko ma waye, Ka taɓa ganin idonka ya taɓa gane maka irina ni Ibrahim? Wal absara aynaka misliya, ka taɓa ganin irina?
سائرا.
Sa'iran mai tafiya irin tafiyata wajen suluki na, idan ina tafiya akan ban shari'a ba wanda zai ce min ban san shari'a ba. Wa jazbi, idan kuma tsabar jazba ce, yanzu zan jazban mutum har ya faɗa hadaran Allah. Wal ulumu fuyudu, wanda ya dan fare min zaka ga ilimi kawai yana zuba, ba wai ilimi yana fita ba, yana kwaranya.
والعلوم. برهام.
Radiyallahu ta'ala anhu. Da can malaman tafsiri ma daban, na malaman kashi kashi ne.
كفاني.
Akwai gardawa kai na alqur'ani, su alu an baki wazar haka haddace, ba cewa suke masu ba za su yi karatun kwance ba. An san karatun kwance? Wayan za ka zo kai karatun fiqh sai ka wani haka, ma'ana kai wani ladabi kawai, kwami kawai kawai kwami, ba wani magana karatun kwance. Akwai malaman fiqh daban, malaman lugga daban, malaman hadisi daban, kowane falli ana ware malamansa. Da Shehu Ibrahim ya bayyana sai ya yi dafa duka a cikin mutum ɗaya.
برهامة. ما الشأن.
Hafizi ne gangaran, malami ne na fiqihu, malamin tafsiri ne, malamin hadisi ne, shehi ne, mai ba da ɗariƙa ne, saliki ne, majazubi ne, wasili ne, arifi ne, duk a cikin mutum guda.
يا إبراهيم.
Idan ma da shehanan jalba ba sa iya haɗuwa ma da malaman fiqihu, kowa yana kama gaban shi ne kawai, sai dai a gaisa kawai, hai hai hai. To shi duk ya zo ya tara abun a waje ɗaya, sai ya kimsa wa mutum ɗaya, ya sake shi kuma ya ta aiki. Da can da ba a haɗuwan, wani malami ya haɗu da wani majazubi haka, shi malamin fiqh ne, sai yana so ya jarabe, sai ya ce masa, ana ta girmama shi, Allah ji wa'annan mutane su ta girmama wannan jahili ne fa. Sai ce ni sai ya matso kusa da shi, ya ce ina son maka tambaya. Ce tambayan me? Ya ce ya ake yin zakka, zakkan dabbobi da zakkan kuɗi da zakkan abin, duk da ya ake yin zakka da Allah ya ce a yi zakka. Sai shi majazubin sai ya ce wa malamin, zakkan a wajen ku ko a wajen mu mu? Kalan zakkan daban-daban ne? Ya ce a'a, ina dai tambayan ka ne, a wajen ku ko a wajen mu? Ya ce a'a, a wajen mu ne yadda ake yin ta a shari'a. Ya ce to yadda ake zakka a shari'a, ya faɗi na kuɗi, rukul ushiri ne, kashi ɗaya a huɗu ɗari. Idan kana da naira 100,000 misali, zakka ya hau kanta, ka kasa 10, nawa ne kashi 10 100,000? Ba 10,000 ba? To kashi 10 ka sake raba shi huɗu, nawa? 2 da 5. Misali ne na yi muku. Ya faɗi na dabbobi, daga awaki har raƙumi, akuya sai ta kai 40 a cire ɗaya, shanu sai sun kai 30 a cire ɗaya, raƙumi sai ya kai 5 a cire, akuya idan ya kai 40 a fara cirewa daga cikin raƙuma. Ya faɗi na abinci, hamsatu ausukin, in ya kai buhu 5 a yi ƙiyasi a cire zakka. Duk da ya faɗa, sai ce wannan shine abin da Allah ya faɗa a wajen ku. Sai ce to ku na ku kalan zakkan daban ne? Ya ce a'a, mu a wajen mu ai rashin kunya ne Allah ya baka abu wai haka cire wani abu ka bashi. Allah ya baka kuɗin wai kuma wai ka cire naira 2,200 ka bashi. Mu a wajen mu abin da ya shiga ta dama ya fita ta hagu, abin da ya shigo ta hagu ya fita ta dama, daga Allah zuwa ga Allah kawai, ba wani maganar nawa, ba wani maganar na wanda ba na Allah ba, duka na Allah ne. Duk abin da ya zo wajen mu kawai in aikin Allah ya zo a karar da shi.
Ba sa tarawa kenan.
A ba sa tarawa. Sai fakihin ya ce to ku riƙe naku, ku riƙe naku. To amma Maulana Mushe Ibrahima Abdulzati shine ya zo ya karya wannan sunna. Malami ne na Ƙur'ani, na hadisi, na fiqhu, na komai da komai, kuma shehi ne mai ba da ɗariƙa, kuma wasili ne mai shadarwa zuwa ga Allah, arifi ne cikakke. Kuma yana zaune shiru. Muje.
نعم. كفاني في سير الأناء وقادني إلى الذات لا نجد أرى أو حبيبي.
Ya ce kafaniya Annabi Muhammadu ya isar mun fi sairi a cikin tafiya na ya zuwa ga Allah al'ana'an wahalan da ake samu. Kafin bayyanan Shehu yadda ake saduwa da Allah ma wahalhalunsa yakan sa wasu ba za su iya ba.
Wa qadani, ya jani ila zati, ya zuwa ga hadratu zati, la najidun, ba dan wani ƙoƙari na wai wanda zan ta na filfili ko rashin bacci ko kaza ko kaza ba, au hadidu, ko kuma wani abu da zan riƙe in ta horar da kaina da shi shine ya sa na samu wani. A'a, kawai ta'alluki na ne da soyayya ta ga manzon Allah.
وكشفي في الأسماء والذكر لم أهد حياتي إذا بعد الرجال يهيد.
Yace da na zama haka ga annabi, wa kashiya, sai kashifina ya zama fil asma'i, a cikin sunayen Allah da siffofinsa, wa zikirin, da ambaton manzon Allah da ambaton Allah, lam ahid, ba na yin haila. Ba magana karama ba ne, ma'ana ba wai sai na yi karama ba, a ba magana karama, an gane ko? A wajen mazaje da suka cika kummalu, to yin karama ma kaman haila ne na mata, an gane ko? Hayati, rayuwa na, idza ba'dur rijalu yahidu, idan sashin mazaje suna yin haila, to ni ba na yi. Ba mazajen nan ba a iri na irin ka ba fa, yana nufin waliyai manya-manya, gunduma gunduma, idan suna yin wani abu dan karama, to ni ba na yi. Kawai duk abun da yake sahihi shi nake kai, duk abun da kuma na riƙe to sahihin ne, in ba sahihi ba ne ba zan iya riƙe shi ba. In gane ko?
وسر سرى في الكافقين وأقيمت شيوخ علوا حتى يقول جريد.
Ya ce wa sirri, da al'amarin ya zama haka, sai sirri na ya zama sarafil hafiƙaini, sai ya yi naso daga mahudar rana ya zuwa mafaɗarta, daga bangon kudu ya zuwa bangon arewa, daga ƙasa zuwa sama. Ya sirri na da na zama haka tsakanin da manzo Allah, sai zama sirri na ya nashi kowane abu kawai.
وأقيمت.
An tsantsana shehunnai wanda suke ganin kansu a ilimi, sun dawo kawai sun gane su ɗauki takalmina.
برهامة.
An ce Shehu Sani Kafanga yana cikin manyan shehanan malamai, fakihai, arifai. Wani ya zo Kano, Shehu ya zo Kano radiyallahu anhu, Shehu ya shigo inda zai zauna ya cire takalmi, sai wani almajiri ya ɗauka ya riƙe a hannunsa haka ya koma gefe. Sai ya kalli shi haka ya ce, "Kai, zo nan." Shi wannan me? Ya ce, "Ai takalmin shi ne." Ce, "Kawon gani." Da ya karɓa ya buɗe aljihun babbar rigar sai ya ce, "Kai sakare, takalmin shi ne zaka ɗauka ka riƙe a hannu?" Ya jefa su aljihu. Wa ya fi ladabi kenan? Shi? To da haka manyan shehannai an ratsantsane su, sun dawo almajirai.
حتى يقول جريد.
Har ma wanda yake da datti a zuciyarsa ko a hankalinsa ko a imaninsa ko a iliminsa, sai ya zama ya samu waraka ba tare da samun wani matsala ba.
على ذلك المحبوب كافي ومرشدي.
Salatun biha qalbi arahu. Yace ala zalikal mahbub, akan wannan masoyin nawa shine Annabi Muhammadu, ka hafi nan ne wajen fakewa na, nan ne kogon da nake shiga na natsu, wa murshidi, kuma shine mai shiryatar da ni. Salatan, Allah kai masa salati, biha, wanda albarkacin wannan salatin, kalbi arahu rahidu, in ga zuciya na kowane lokaci yana cikin haske, ma'ana ana wanke shi da hasken manzon Allah. Mu ce amin.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أن الزمان جديد.
Ya ce alaihi salatullahi, salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah, sun salamu, sannan amincinsa, salatan, wani irin salati wanda biha, albarkacinta, annas zamanu gadidu, ya zama kowane zamani namu muna watsake, ba muna cikin magagin bacci ko magagin jahilci ba.
عليه صلاة الله ثم سلامه مدى الدار ما دمع المحب.
Alaihi salatullahi, salatin Allah ya tabbata, summa salamu, sannan amincin shi ga manzon Allah, madaddari, matukan zamani, ma dam'ul muhibbu yafidu, muddin masoyi ya zubar da hawaye, to muddin lokacin da kuma Allah zai taiwa annabi salati. Ba kuma wani lokacin da masoyi ba zai zubar da hawaye ba tsakanin shi da soyayyarsa.
عليه مع الآل الكرام وصحبه مناسك شعري في سناك تفيد.
Alaihi salatullahi, salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah, ma al'ali, tare da alayansa, alkiramun, masu girma, wa sahabihi, da sahabbansa masu girma, manasiku shi'iri, ma'ana gurabobin waƙata, Ko ka ce ibadun waƙa na, duk wata waƙa da zan yi ta ibada, to fissana ka tafi ya zama a cikin yabonka ne ya Rasulullahi za ta yi ta kwaranyowa, ba a cikin yabon wani ba. Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih ma سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى دار العظيم.
سيدنا آله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين.
Mu shagala da soyayyar manzo Allah, mu dan farewa son annabi, mu dan farewa son Shehu Tijjani, mu dan farewa son Shehu Ibrahim. Mu lizumci karatun diwani da sanin ma'anoninsa, dan yana ƙara taraki da ainihin fisga ya zuwa ga soyayyar manzo Allah. Mu rabu da surutan masu surutai, mu rabu da inkarin masu inkari. Ba abin da zai tare wa masoyi inkarin mai inkari, sai ma dai ya ƙara maka mai. Kar ka ji ma abin da ya faɗa, balle zuciyanka ta damu. Kar ka yadda ka duba abin da ya ce, balle ma hankalinka ya tashi. Shagala da abin da ka samu na Shehu ya ishe ka. Baka da bukatan ka ji wani abu mummuna a janibin Shehu ko janibin manzo Allah ko Shehu Tijjani. Allah ya kara mana son annabi. Sahu.